Shi fa Dr. Ahmad Gumi, waɗanda suka gamsu suka tabbatar zaluntar su aka yi, su suke zuwa wurin shi. So shi ya fi sanin waɗanda aka zalunce su fiye da waɗanda suka yi zaluncin. Tunda in har zalunci su ba sa zuwa wurin shi, amma wanda suka yadda za su an zalunce su kuma suna so a bi musu haƙƙi, to irin su yake gani. Amma duk da haka yi reaching waɗancan waɗanda su ake zargin yin zalunci, cewa abin da suke yi zalunci ne, don zaluncin da suke a daji shi ya sa kuma waɗanda ake ma waɗanda suke gida ba su ci ba, ba su sha ba, ake musu zalunci.
Ina masu kallon cewa kawai saboda ƙila yana da jinin Fulani a jikin shi yasa ake goyon bayan irin waɗanda ake kira da 'yan ta'adda?
Wato kalmar nan na goyon baya ita ce shi ne ban yarda da ita ba. Kamar da ke magana na farko dai, suna maganan cewa yana goyon baya. Waɗansu kuma suna ce a ya ci a yi sulhu. Ni kuma na ce ra'ayina ba maganan goyon baya ba ne, ba maganan sulhu ne ba. Shin ita gwamnati da ake ta'addanci a cikinta a ƙasa ta iya tantance cewa waɗanda suke yi da waɗanda ake zalunta da waɗanda suke zalunta 'yan Najeriya ne? In ta tabbatar 'yan Najeriya ne, so waɗanda kuma sauran waɗanda ba 'yan Najeriya ba ne, a ta'addancin da suke yi a ƙasar Najeriya ne? Don akwai doka ya tanadi ko kai ɗan wata ƙasa ce ka shigo wata ƙasa ka aikata laifi, to kana ƙarƙashin dokan da ake hukunta mutane wannan ƙasa. Yadda abubuwa suke ta ƙoƙarin suke karkacewa, akwai masu ra'ayi iri uku. Akwai masu ra'ayi musamman daga kudancin Najeriya cewa Dr. Ahmad Abubakar Gumi, wancan Gumin ne ya taso da wancan aƙida nashi na musuluntar da Najeriya. Har yanzu su wannan ne, domin sun fahimci wani abu. Kasan suna da bincike kuma suna bin abubuwa. Wannan kujera da Dr. Ahmad Gumi ke kanta, duk duniya, duk duniya ita kaɗai ta rage kujeran da musulmi waɗanda suke kalman shahada ta rage musu suke faɗan murya magana guda ɗaya. Duk duniya ita kenan kujera. Shi kaɗai ke yin magana da ake sawa a ma'auni akan cewa musulmi ya yi magana akan musulunci a duk duniya. Ita kenan kujeran. Wannan kujeran suke son su kawo da ita. Wannan kujerar ce ba sa son su ji ta tana motsi, domin tana hana su bacci. Duk abin da suke faɗa, kake jin labari an ce Dr. Ahmad Gumi ya yi kaza, Dr. su sun san bai yi ba, sun san baya tare da 'yan ta'adda, sun san shi ba ɗan ta'adda ba ne, sun san bai yarda da ta'addanci ba. Amma a matsayin shi na musulmi suna son su kawo da shi daga tsarin cewa dukkan inda aka samu ta'addanci wani abu ne daban, amma shi kuma al'amarin cewa a samu maslaha tsakanin mutane, to wannan kira ne na malamai. Yaya za a yi shi malami kalmar da yake faɗa shi ne a samu maslaha, a kawo sauƙi, a zauna lafiya. Mu kuma a tsarin mu na shari'a, mu muka ci a'a, ai in dai aka samu ta'addanci to akwai abubuwa guda uku. Na farko dai, wanda aka yi ta'addanci yana da haƙƙi. Wanda ya yi ta'addanci yana da haƙƙi. Sannan wane ke gwamnati tana da haƙƙi. Saboda haka dole gwamnati ta shiga tsakani, ta yi tsadarci tsakanin wanda yake ce wane ya ce amma waɗanda aka kama su aka kai su daji aka ci zarafinsu ba su da haƙƙi, gwamnati ta kare su, nema musu haƙƙinsu.
Tana da haƙƙi.
Suna da wannan haƙƙin. Waɗanda suka yi ta'addanci suka kamo mutane suka kai su daji, babu haƙƙin gwamnati ta ɗauki mataki ta hukunta su akan laifin da suka yi?
Tana da
Tana da shi. Saboda haka shi yasa ke alakanta wannan magana da wancan rigima da aka yi na Zangon Kataf na shekarar 1992, sai da gwamnati ta haɗa su gaba ɗaya, ta tantance waɗanda suka yi laifi kuma ta yi hukunci ba sani ba sabo. Kuma aƙidar da biyu na ƙarshe cewa a'a, waɗannan Fulani ne, su ne 'yan ta'adda, wannan ba zan taɓa yadda da shi ba, ba haka yake ba, kuma ba gaskiyan maganan kenan ba. Domin in an yi haka aka ce waɗannan Fulani ne kuma 'yan ta'adda, saboda haka kada a ba su wata dama, har ana maganan cewa cikinsu waɗanda suke ko aikin soja ko wani aikin tsaro a sa ido a kansu. To kasu manta, babban ministan tsaro na Najeriya asalin ɗan jihar Kaduna ne, yaren Kataf ne, wanda zuri'an shi suka yi ta'addanci, amma yana yaron soja aka bar shi. Wannan bai sa an hana shi aikin soja ba, bai sa an hana shi ya ci gaba da promotion a aikin soja ba, har ya rayu a ƙasar musulmi.
Sokoto har ya kai ga ƙarshen kujeran da kowane soja ke kaiwa a duniya, kuma ba a tsangwame shi ba. Kawai ba a tsangwame shi saboda kundin tsarin mulkin Najeriya ce ba a tsangwaman ka don yarenka, don asalinka, ko don wani aiki da wani ɗan uwanka ko mai yarenka ko mai addinin ka ya aikata. To wannan abin da suke nema ake ƙoƙarin a ci a Fulani a yi musu kaza, Fulani 'yan ta'adda ne, a duba su a gani wanda yake da wani alaka da wani ya shiga aikin soja. Akwai abubuwan da muke sauran al'amura muna nan muna bi, kuma za mu da tabbatarwa cewa waɗanda ake nuna su ana son a yi uprooting ɗinsu ne, hatta zuri'ansu ana son a bi. Idan zuri'ansu suna soja, zuri'ansu suna 'yan sanda, zuri'ansu suna a tunkuɓe su, domin ana tuhuman ubansu ko kakansu ko ɗan uwansu yana da wata aƙida wadda take ɓoye, kuma ba a riga an tabbatar da aƙidan kuma ba hukunta shi akai ba. Su ba hukunta su akan aƙidan da ake tunanin nasu yana kai. Wannan ba zai yiwu ba a wannan ƙasa namu.